Zo gashi gashi a kusa da shi, annabi ya bashi, annabi ya rabar, sai kalli kwandon zai kare shi. Ko annabi haka yake wani lokaci ba. Sai annabi haba, wani lokaci annabi ya iya kyauta, wani lokaci bai iya ba, inda ba a bashi ba. Kaga dan adam. Wannan kwandon ya kare, gobe ya dawo ya zauna a gurin, aka sake kawo kwandon, annabi ya rabar, ya ji haushi dai, ashe yana da rabo. Rana na uku ya sake zuwa ya zauna a gurin, ana kawo kwandon, sai annabi ya ce, "Wani?" Sai ce, "Ya Rasulullahi." Sai ce, "Ga kwandon dinari, kana so?" Sai ce, "Ya Rasulullahi." To a nan abin da ya sa na yi maganan nan, dole ka yi da annabi. Annabi ya fi gaibu gaibu. Annabi ma ke koyar da gaibu ilimi. Mai ishirini ya ce, "Basirun bisirri gaibi kabla kiyani." Kaga abin da ya faɗa a zuciyar shi ne annabi ya gani ba. Annabi ya san abin da yake so. Sai annabi ya ce, "Ɗauke, na baka." Ya bashi kwandon gaba ɗaya. Da ya dawo ya ce, "Na gode." Annabi ya ce, "Ɗauke na biyu ma na baka." Da ya dawo, annabi ya ce mashi, "Ɗauke na uku ma duk na baka." Sai annabi ya ce mashi, "To ya yanzu?" Sai Allah ya ƙara maka tsira da yanzu kyauta ya yi daidai. To Shehu Tijjani ma ya taɓa irin wannan kyautan. Shikenan, wannan bawan Allah Shehu Tijjani yana tare da Shehu Aliyu Harazimi. Yau wannan mutumin da annabi ya bashi kuɗin nan, wata rana aka tambaye shi, wai yaya ya kake da son annabi? Ya ce, "Wallahi da farko ba na son annabi, annabi bai gushe ba yana bani ni kyautan annabi, sai da aka wayi gari ba abin annabi nake so, shi nake so saboda kyautan da yake mu." To haka Shehu Tijjani ya zama da Shehu Aliyu Harazimi. Shehu Tijjani ya gama har ya dawo gida, ya zo zai yi aure, sai ya rasa matan da zai aura. Sai ce, "Kai, bari in je kasuwa sai ku yanga." Ya je kasuwa ya sai ku yanga baiwa guda biyu, ya yanta su, sai ya aure su. Da ya yanta su ya aure su, shine a cikinsu ne ɗaya ne ta haifi Muhammadu Habibu, ɗaya Muhammadu Kabiru. Kaji da shehu sirrin Shehu Tijjani ke tafiya kenan, radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Tijjani ya dawo gida ya zauna, almajirai suka fara cincirundo ana zuwa neman ga Shehu Aliyu Harazimi. Aka ɗauki lokaci tun Shehu Tijjani na wazifa su biyu da shi da Shehu Aliyu Harazimi ana yi. Allah ya kawo Shehu Muhammadu Gali, Shehu Muhammadu Alawi, Shehu Muhammadu Ɗayyib, aka kawo su. Duk lokacin suka zo ana ta wazifa, ba su wuce mutum biyar ba. Shehu Tijjani ya ce, "Kun ga ɗariƙan nan namu, duk inda ake Allahu akbar, Allahu akbar, sai ɗariƙan nan ta kai. Kar ku damu." Wannan kyalle da ake sa a wazifa, Shehu Tijjani suka zauna suna wazifa, sai mutane su ta wucewa, su ta wucewa. Sai ranar da Shehu Tijjani ke, "Bari mu sa alama saboda mutane su gane ibada muke yi. Mun kyallen na a gurinmu wallahi ba shi a bakin komai, da shi ba shi muna wazifa, mu muna bautan ubangijin kyalle ne." Yanda in ka je Makka za ka yi ɗawafi Kaba, in an tambaye ka ci kana bautan Allah, alhali ɗaki kake kewayawa. Sai Allah ya kare mai ce, "Fal ya abudu rabba hazal baiti." Mu muna ku bauta mu ubangijin ɗaki. Tsakanin mu ɗakin Allah da mu akwai wani abu, shine rabbu, akwai Allah. Tsakanin duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya da ƙyallen wazifa akwai rabbu, ba ƙyallen yake bauta mawa ba. Ko da ƙyallen nan ko ba shi za mu wazifan mu. Ban ma san ƙyallen, wallahi muka shiga wazifa ban ma san ƙyallen ma yana nan ba. Muna abin mu kawai. Ƙyallen nan mu ba wani abu bane. Annabi ya ce mu Shehu Tijjani, in kana wazifa, in jawhara ya kai bakwai, ina zuwa, ina zuwa ni da sabaina. Shi yasa aka ce idan jawhara ya kai bakwai ka gyara zamanka. Shehu Tijjani aka zauna wazifa, kaga haka, in ya zauna haka sai haka, in ya kai kanshi ƙasa ba zai ɗan kanshi ba sai an ce, "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun." Salam. Anan ne Shehu Tijjani zai buɗe ido ya kalli kowa. Yasa Shehu Ibrahim ya ba mu wani laƙani.